Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wadda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko kallon ta bai yi ba balle ta samu jin maganarsa. Shiru ta masa, ta wurga masa harara, sannan ta gyara wa Small Daddy kansa da ke kan cinyarta don ya yi bacci. Hotel aka wuce da su inda aka tanadar musu kafin lokacin haɗuwar ta yi. Ana buɗe musu ƙofa ya miƙa hannu ya ɗauki Small Daddy da ke barci ya fice. Ita kuma ta ɗauki Mr. Boss ɗinsa ta bi bayan shi. Ɗaki ne ɗaya dal suka samu, sai dai room and parlour ne kawai na jin daɗin rayuwar hotel. An tanadar da shi a gurin daidai daidai ajinsu kuma daidai da buƙatar mai mata. Yana shigowa ya wuce da Small Daddy kan kujera ya kwantar da shi, ya zauna a kusa da ƙafafunsa. Ya fara cire masa takalma sannan ya gyara masa kwanciya. Ya tashi tsaye sai ga ta ta shigo riƙe da Mr. Boss ɗinsa tare da sallama a hankali. Bai kalle ta ba ya amsa sallamar, ya nemi guri ya zauna can nesa da kujerar da ya kwantar da yaron. Ajiye Mr. Boss ɗin ta yi a kusa da shi, ta koma kusa da Small Daddy ta zauna. Sai ta ji wata iri ba daɗi haka nan, ba za ta iya wannan zaman ba gaskiya. Satar kallonsa ta yi ta ce, "Sir, ina son kai wa ƙawata ziyara tunda ba yanzu za mu je taron ba." Kallon ta ya yi ido cikin ido, sai kuma ya janye idanunsa ba tare da ya mata magana ba. Ya janyo Mr. Boss ɗinsa ya buɗe wani guri ya ciro wata babbar waya. Ya ciro nata da ya ƙwace ya buɗe sticker. Ya yi transfer na SIM nata gaba ɗaya zuwa kan babbar wayar, ya mayar ya rufe tare da kunnawa. Sai da ta kawo ta saitu sannan ya miƙe tsaye. Ya je gurin da take zaune ya ɗaura mata wayar a cinya, ya juya zai fita daga ɗakin. Yana cewa, "A'a, wa zai kular miki da yaron?" Daga faɗin haka ya buɗe ƙofar ya fice. Raka shi ta yi da harara ta ce, "Jaki kawai, bushmeat." Sannan ta maida idanunta kan Small Daddy. Murmushi ta yi ta shafo fuskarsa tana ji a ranta ina ma da ɗan wani cikin yayunta ne. Da ba makawa za ta ɗauko shi daga gurin iyayen shi ta dawo da shi gidansu. Ji ta yi an turo ƙofa an shigo, tana ɗago kanta ta gan shi tsaye a bakin ƙofar. Sai dai bata fahimci me ya dawo da shi ba. Bai ce komai ba ya juya ya fice daga ɗakin ya rufo ƙofar. Taɓe bakinta ta yi ta tashi ta cire gyalen jikinta ta wuce toilet. Tana fitowa ta ga wata mace a cikin ɗakin a tsaye da tape a hannunta. Kallon sama da ƙasa ta mata yayin da ita kuma matar ta washe baki ta risina irin nasu na arna. Ta ce, "Sannu madam." Tana ci gaba da mata kallon rainin ajawali ta ce, "Yauwa, lafiya?" Sake risinawa ta yi ta ce, "Yallaɓai ne ya turo ni." Mhm. Mhm. Ta ce, "Gwada ki zan yi saboda kayan da za a zaɓo miki." "Gwada ni?" "Eh, haka ya ce." Ƙugunta ta kama tana takowa gurin matar ta ce, "A kan me za a gwada ni? Ba ga ni nan ba? Duk kayan da ake son a saya min sai a kai ni in gan su da idanuna, in zaɓi wanda raina ke so, ba zaɓin wata ba." Ta ƙarashe da farfara idanu, "Sorry madam. Na him say." Ke, ya ishe ki. Na ce idan kayan nawa ne dole in zaɓa. Ban son hayaniya, za ki iya tafiya. Ta ƙarashe da nuna mata hanyar ƙofa. Ganin shi kawai suka yi ya shigo, fuskar nan tamau. Ya kalle ta ya ce, "Ba za ki je ko'ina ba, kin gane ko? Ki je ki gwada ta." Ya mayar da zancen kan matar. Haɗa fuskar da ta yi za ta yi magana don har ta buɗe baki. Ya ɗaga mata hannu ya ce, "Shut up." Ta turo baki kaɗan tana hararar shi, ya taka zuwa gabanta ya tsatstsare ta da idanu kamar zai cinye ta ɗanye. Ya ce, "Idan na sake magana kika yi musu a nan ko, kin san me zai faru. Um?" Wani mugun kallo ya watsa mata ya ci gaba da cewa, "Ki wuce ki je ki gwada ta. Ba za ki fita ba na ce, ba za ki fita ba na ce." Ma'aikaciyar hotel ɗin da take tsaye ce ta ce, "Yallaɓai, ka bar ta mu je ta zaɓi wanda take so ɗin kawai zai." Wani kallo ya watsa mata ya ce, "Wa ya baki damar saka min baki a magana? Biyan ku zan yi, don haka ku yi abin da na ce." "Sorry sir." Matar ta ce yayin da ya juya ga Munirat ya yaɓa mata wani shegen kallo sannan ya bar inda take da sauri ya fice daga ɗakin. Dole ta tsaya aka gwada ta tana ta hararar mai gwada ta. Ana gamawa da ita aka koma kan Small Daddy da yake bacci. Cikin hikima ta gwada side nashi sannan ta fito. Bayan ta rusuna wa uwar masifa ta kuwa raka ta da harara. Shi ya dawo ɗauke da ledoji a hannunsa ya ajiye tare da neman guri ya zauna.
Bai ko kalle ta ba balle ya mata magana. Kamar yadda ita ma bata masa ba, ya buɗe laptop ɗinsa ya fara aikinsa na fama. Small Daddy da yake barci ne ya tashi ya sauke idanunsa kan fuskar Miss Fansa ya ce, "Hi, Miss." Kallon shi ta yi ta saki fuskarta tana murmushi ta ce, "Welcome back, dear." Tashi zaune ya je ya zauna a cinyarta ya ce, "Miss, ina Daddy na?" Satar kallonsa ta yi ta ga ya duƙufa wa duba laptop, duk da hakan ta fahimci ya ji abin da yaron yake cewa, sai ta share tambayar ta ce, "Ka yi nisan tafiya daga gani a baccin nan. Wace ƙasa ka je ne?" Dariya ya ce, "Na je ƙasar Kaduna." Ba ta san lokacin da ta ƙyalƙyale da dariya ba, ta dungure masa goshi ta ce, "Kai yaro, Kaduna Najeriya ce, ba wata ƙasa ba ce. Ka daina shirme." Dariya ya shi ma ya ja hancinta ya ce, "To ni dai antinmu ta ce har da Lagos ma. Ba ga shi sai da muka hau jirgi ba, ki daina shirme." Wai nan shi ma ya rama ne. Dariya suka sake yi a tare, duk wata takura da ke tare da ita sai ta nema ta rasa, ta ce, "To shi kenan, na daina shirme. Well done, good girl." Ya ce da irin salon da antinsa take faɗa musu. Najib da ya ɗago ya kalle su, ganin za su haɗa idanu da Miss Fansa, sai ya basar ya maida idanun shi kan laptop. Ya ce cikin muryarsa da take a ɗaure, "Small Daddy." Da sauri yaro ya juyo ya kalli Najib tare da barin jikinta ya koma gurinsa ya zauna a gefensa ya ce, "Yes, Daddy." Kallonsa ya mayar kan yaron ya ce, "Ka je ku ci abinci a shirya ka. Nan da minti 40 za mu tafi." "To," ya ce tare da sauka daga kujerar. Ya dawo gurinta ya ce, "Miss Fansa, Daddy ya ce za mu tafi, ki shirya ni." Kallon inda yake ta suka haɗa idanu, ya ɗauke kansa. Ya taso tare da rufe laptop ya kama hanyar fita. Har ya kama handle zai sai kuma ya saki handle ɗin ya juyo gaba ɗayansa ya ce, "Ku shirya." Kafe juna suka yi da idanu sannan ya juya tare da buɗe ƙofa ya fice daga ɗakin. Bai dawo ba sai da minti 40 ɗin ya ce suka kusa cika. Ya shigo sanye da wasu suit ɗin daban, ba irin wanda ya fita da su ba. Ita ma ta shirya tsaf har ta yi sallar azahar, ganin 12:30 ta wuce. Small Dad take gyara wa takalmi tana cewa, "Ɗan Daddy, takalmanka suna da kyau kamar yadda ka yi kyau a cikin kayan nan." Dariya ya ce, "Miss Fansa, ke ma kin yi kyau." Tana murmushi ta ce, "Thank you, dear." Maganarsa suka ji ba tare da sun ji shigowarsa ba, "Mu tafi." Tasowa ta yi daga durƙushen da take ta kalle shi yayin da shi kuma ya mata kallon sama da ƙasa. Sai a lokacin ta tuna ba gyale a jikinta. Ta ɗan harare shi ta gefen idanu ta haɗe fuska. Ta fiƙo gyalenta tare da ɗaukar handbag nata, Small Daddy kuma ya yi gurin shi. Ya riƙe masa hannu yana murnar za su tafi. Mr. Boss nasa ya ɗauka ya fara tafiya riƙe da Small Daddy, ita kuma ta bi su a baya suka fice. Mafi yawa cikin kamfanonin da suka shiga gasar ba su halarci taron ba da contract ɗin ba saboda alamomin rashin nasara da suka gani. Ciki har da kamfanin su Munirat, domin duk abin da ake ciki tana sanar da su, sai dai ta tabbatar musu da cewa su za su yi aiki amma kar su halarci taron, su turo excuse kawai. Hakan kuwa aka yi, excuse suka turo har ma da sauran kamfanonin da ba su samu damar halartar taron ba. Cikin nuna girmamawa da lambar yabo aka damƙa kwantiragin a hannun shugaba kuma jagorar kamfanin Silver D, wato Mr. Najib Dawud Dukku, wanda aka shirya cewa karɓar kwantiragin zai kasance ta hannun matar shi. Kun san Bature da hikima da basira, komai zai yi da manufa. Tare suka tashi daga gurin zamansu, sun riƙe hannun yaron yayin da suka nufi gurin karɓar takardar contract ɗin. Shi ya fara miƙa wa Baturen da zai ba da takardun hannu, suka yi gaisuwa. Kyamara ta haske su ta ko'ina kasancewar manema labarai sun halarci gurin. Baturen ne ya miƙa hannu wa Munirat bayan ya miƙa mata takardun contract ɗin. Ta karɓa yayin da ita ma ta miƙa masa hannu tana murmushi. Sai dai kafin hannunsu ya haɗu, Najib ya tare tsakanin hannayen ta hanyar riƙe nata, ya haɗe fuskarsa sosai tare da kallon Baturen da wani irin kallo. Da Turanci ya ce, "Mun gode." Murmushi Baturen ya yi da ya fahimci ransa ya ɓaci, ya kuma san blacks akwai mahaukacin kishi, ya ce, "Sorry." Bai amsa masa ba, ya ɗauke idanunsa ya mayar kan Munirat da take kallonsa da mamaki. Suka kafa juna da ido. Ita ta fara janye nata idanun zuwa hannunsa da yake sarƙe. Ta zuba wa hannayen idanu sannan ta ɗago ta sake kallonsa. Ya sake haɗe fuskar nan sannan ya janye hannunsa daga nata. Ya juya zai bar guri aka dawo da shi domin yin hotuna. Sai zuwa ake yi ana taya shi murna, amma ga dukkan alamu ya ƙosa da kasancewarsa a gurin. Haka dai aka yi ta hotunan yana jifanta da kallon da ta fahimci na gargaɗi ne. Ita ko sai ɗauke kai take yi.
Wani hoto aka zo ɗauka, shugaban taron da yake Bature shi ma ya yi nufin haɗa jikinsa da na Muridat. Bayan ya riƙo hannunta sai shi ta yi saurin kallo. Ai kuwa kafin ta ankare ya fizge ta daga hannun Baturen ko a jikinsa. Ya nuna shi da yatsa ya haɗa da cewa mu musulmai ne. Sannan ya ja hannunta da sauri suka bar gurin, ko tsayawa ya taho da Small Daddy da yake hannun wani Baturen bai yi ba. Saboda halin Mr. Tafasa. Zaunar da ita ya yi a kan kujerar da suka tashi, cikin masifa ya ce, kin gane ko barin gurin zai janyo miki masifa da bala'i daga gare ni. Ki gwada. Ya juya a fusace zai bar gurin, ita ma cikin masifa ta ce, wai kai me yasa ba ka yin tunani ne kafin ka yanke hukunci? A kan meye wai? Kai fa ba kowa ba ne a gurin Fansa balle ka dinga nuna iko a kaina fiye da matsayinka, ka tsaya iya inda ka san nan ne matsayinka. Ka gane? Tsayawa ya kawai yana kallon ta, amma ita kanta ta hango wutar bala'i a cikin idanunsa. Kallon gefe da gefensa ya yi sannan ya shafi goshinsa ya dawo ya ɗan sunkuyo kanta. Ya kafe ta da idanunsa ya fara magana da wata mahaukaciyar voice. Da ke da wancan mahaukacin ɗan uwankin kuka shirya alaƙar banza da wofi a tsakaninmu. Wanda ke ma ya kamata ki san Najib ya wuce wannan ajin. Dan na jure na karɓi ƙaddarar banziyar alaƙar ƙaryar nan. Sai da ya dakata sannan ya ci gaba da cewa, amma hakan ba yana nufin zan bar ki ki zubar min da mutunci ba ne, domin ita ƙwarya ta gari a ragaya aka santa. Bai daina kallon ta ba kamar yadda ita ma bata daina kallon sa ba, sai da ya ga dama kafin ya ɗago ya juya ya bar gurin da sauri. Me wannan yake nufi ne? Yana abubuwa kamar ya san me nake shiryawa. Oh no! Allah ka ɗauke hankalinsa daga kaina. Ta ce bayan tafiyarsa tare da sauke ajiyar zuciya ta lumshe idanu don ta tsorata da bala'in da ta gani a fuskarsa. Duk yadda ta zo su haɗu da yayyenta kafin su dawo Gombe, Najib ya kasa ya tsare, ƙarshe ma ƙulle ta yi a hotel ɗin. Ya fita ya bar ta da Small Daddy. Kai tsaye gidan jaridar da ya gansu a gurin taron ya je. Ya sakar musu kuɗi tare da umartar su su saka hotonsa shi kaɗai a labaransu, banda matar shi da ɗan shi. Ko da suka nemi jin dalili sai cewa ya kukan buga labarai ne kawai kullum amma ba kwa iya dakatar da abin da labaran suke zuwa da su. Me za ku min idan kidnappers suka kame min iyalai? Hmm? Ba su samu damar magana ba sai kallonsa da suka yi har ya tashi ya fice daga ɗakin ganawar domin ya san ya biya su kuma dole su masa aiki. Da yamma jirgin su ya bar Lagos zuwa Gombe, tun a airport kowa ya kama gaban shi. Ita Jabir ne ya ɗauke ta da Small Daddy, yayin da shi kuma driver da guard na Mr. Dawood suka zo ɗaukar shi. Yana shirin kwanciya ya ji an turo ƙofar bedroom ɗinsa da ya mance a buɗe ya bar ta, da sauri ya kalli ƙofar. Sanye take da kayan barci a jikinta waɗanda suka bayyanar da dukkan halittunta. Kitson tsiyar nan an kame shi a baya sai roto yake yi tamkar gashin arziki. Fuskarta ba makeup ko kaɗan, sai dai duk da haka ba ta yi muni ba. Faratunta kuwa wane aljana Damkis ta cikin littafinku mai farin jini. Jikinta sai tashin ƙamshi yake yi kasancewarta 'yar gaye. Suna haɗa idanu ta sakar masa murmushi tare da takowa zuwa gare shi cikin wani shaiɗanin taku. Tana wata karairaya kamar wata tsohuwar kilaki. Ya gane wacce ta shigo. Ya ɗauke kansa daga kallonta ya gyara kwanciyarsa tare da ɗaga hannu ya fara addu'o'in kwanciya a bacci. Ya shafe jikinsa yayin da ta ƙaraso ta zauna a bakin gadon. Ta fuskance shi cikin kwarkwasa ta ce, "My Jeep, ashe ka dawo? Shi ne ko ka neme ni don Allah? Kuma duk da ka min laifi da za ka tafi ba ka sanar da ni ba. Why?" Ta ƙarashe da shagwaɓa sosai a muryarta tana wani rairaye murya. Bai da lokacin ɓatawa gurin yin magana da ita, shi ya sa ya mata banza. Ya lumshe idanunsa tare da jan blanket ya rufe jikin shi. Murya ta sake maraicewa ta ce, "Jib ɗina, magana fa nake maka." Nan ma tamkar da dutse take yi. Hannu ta sanya ta janye blanket ɗin tana cewa, share ni ka yi fa. Ni fa yanzu matarka ce, Jib. Idanunsa ya buɗe a kanta ya kafe ta da wani irin kallo, ita ma ta tsare shi da idanu. Tana jifan shi da wani shaiɗanin kallo. Ga miliyoyin mamakinta sai ji ta yi ya ce mene ne? Tare da sakin fuskar shi. Abin da bata taɓa samu daga gare shi ba kenan a rayuwarta da ta yi a gidansu.
Ƙarawa idanunta girma ta cikin wani salo na bariki, sai kuma ta ɗauke wannan mamakin da ta shimfiɗa a fuskarta, ta saki wani murmushi tare da farfara idanu ta ce, "Lafiya mijina? Lafiyar mijina na zo gani, ko na yi laifi?" Har yanzu idanunsa cikin na juna. Ya ɗau lokaci shiru kafin ya motsa bakinsa ya ce, "Za ki iya tafiya." "Saboda me?" Ta ce tare da canza yanayin fuskarta, "Saboda ina lafiya." Tana kallon cikin idanunsa ta ce, "I, ni ma na ga hakan, amma." Turo ƙofar suka ji an yi, dukkaninsu suka waiga. Safna ce ɗauke da ƙaramin flask ɗin silver mai kofi a hannunta. Ganinsa a haka ya sa ta saki flask ɗin a ƙasa kan kafet. Tana bin su da kallo cikin tashin hankali tamkar ta gan shi da karuwa. Ƙasa ya kalla yana duba flask ɗin da ya faɗi, yayin da Rukayya ta ce, "Sweetheart, ke ce? To ai kamata ya yi ki nemi izini kafin ki shigo mana kai." Kasa amsa mata ta sai kallon fuskar Najib da ta yi suka haɗa idanu. Tausayin ƙanwar tashi ce ya kama shi, ya tashi zaune tare da saukowa daga gadon. Ya je ya sunkuya ya ɗaga flask ɗin daga ƙasa, ya karɓi cup ɗin da ke hannunta. A hankali ya ce, "Thanks, sai da safe." Girman idanunta ta ƙara, me hakan ke nufi? Yana koranta kenan? Abin da take cewa kenan a zuciyarta tana bin shi da kallo. Hannunsa ya ɗaura kan kafaɗarta ya ce, Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.